Za ka ga tana alfahari da wannan secondary ɗin, za ta dinga alfaharin, eh, at least dai ai kai ma ka yi karatun, ba wai baka san komai ba ne. Ko kuma ƙila matakin primary kake da shi, ta dinga nuna maka, eh, ai ka yi, za ka iya ci gaba da sauransu. Wannan ba zai sa ta guje ka ba. Ta zo ta same ka baka da ko sisi, baka da ko sisi, sana'an da ke hannunka bai taka kara ya karya ba, ƙila dako kake yi, ta dinga nuna, eh, ai ina alfahari da wannan, halal ɗinka kake nema, ai baka je ka bi wani hanya ba don baka da shi. To wannan ita ce macen da take maka so na gaskiya, so na tsakani da Allah. Ko kuma namiji, ka je ka samu mace a gidan iyayenta, iyayenta ba komai ba ne, ita ba kowa bace, ba ilimi, iyayenta ba komai, amma ka dinga nuna, eh, duk da wannan matsayin da suke da shi, eh, yana nuna miki cewa ai kina da tarbiyya, baki da komai amma kina da tarbiyya, yana alfahari da wannan. To wannan shine masoyi na gaskiya. Abu na gaba shine zaka ga tana ƙoƙarin yin gaba da gaba da duk wani rigima da ya tari gabanka, za ta tare shi komai girman shi. Ko kuma duk wani rigima da ya tari gabanki, zai tare miki shi komai girman shi. Ina nufin kaman yanzu a ce wani ya tsaya zai ci maka mutunci, tana nan ba za ta taɓa yadda a ci maka mutunci ba, komi matsayin mutum kuma komi girman mutum, ba za ta yadda da ci maka mutunci ba. Za ta yi gaba da gaba da duk wanda ya ce zai taɓa mutuncinka. Ko kuma namiji ya nuna miki duk wani rigima da ya tari gabanki, a'a, dangi ne suka tasa ki a gaba, matsayin dangi ba yanda zai yi da su, zai dinga encouraging ɗinki, yana gaya miki ki yi kaza, ya baki shawara yanda za ki yi ki zauna da kowa lafiya. Idan duk lokacin da kika buƙace shi da ya taimaka miki da shawarwari ko ƙarfin shi ko wani abu, a shirye yake da ya miki wannan, ko a shirye take da tai maka wannan. To wannan shine masoyi na gaskiya. Wannan shine masoyi na gaskiya. Duk wanda yake maka soyayya baya yi maka waɗannan abubuwan da na lissafo, baka ga wannan alamun a tattare da shi ba, kawai shi dai yana nuna maka dai yana son ka ne kawai, to gaskiya ba son ka yake yi ba, yana son ka ne kawai in ka kauce ya maka dariya. Akwai dalilin da yasa yake tarayya da kai, don wannan ba soyayya sunan shi ba. Abu na gaba wanda shine kuma na ƙarshe, za ta dinga yi maka, za ta dinga sauraron ka a duk lokacin da ka zo da magana, komi ƙanƙantan maganan nan, za ta natsu ta baka hankalinta kuma ta fahimce ka, ta natsu da kyau ta fahimce.